من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna yammacin 19 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1444, wanda ya daidai da 10 ga watan April, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2023. Allah Maɗaukakin sarki ya sake haɗe mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto, inda muka saba gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane yammaci na wannan watan mai albarka kuma wata mai daraja. Da fatar Allah Maɗaukakin sarki ya muna jagora a cikin karatunmu, sa'annan ya karɓi azumanmu da sauran ibadodinmu, ya kuma biya muna dukkanin bukatunmu. Yau za mu fara ne da tambayoyi. Mai tambaya ta farin yana cewa, Assalamu alaikum, ina yi ma malam fatar alkhairi. Allah ya saka ma malam da mafifici alkhairinsa. Malam, tambaya ta ita ce, na ji kai wani karatu kuma ka tsoratar game da shugabanni, to shine nake so in san cewa shin ko limamai na cikin shugabannin al'umma? Allah ya kai malam gida lafiya. To alhamdulillah, yana yi wakila cikin tsofaffin karance-karancen da muka yi ne ko? Kila ya saurara ne ta midiya. Babu shakka shugabanci fitina ne ga ma'abuci ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce awwaluha malama, farkon shugabanci zargi ne.
Wa awsatuha nadama, kuma tsakiyar shugabanci nadama ne. Wa akhiruha khizyun yawmal qiyama, sannan ƙarshen shugabanci gobe kiyama wulaƙanci ne. Mafi wulaƙancin mutane waɗanda za su tashi yinin kiyama da alamu na wulaƙanci su ne shugabanni. Za su tashi ne ɗaure cikin maruruwa da sarƙoƙi. In ma adalci shugaba ya kwance shi, ko kuma zaluncin shi ya ƙara tsuke shi, ya ƙara ɗaure shi cikin waɗannan maruruwan. Haka za ka ga mutanen da suka fi sauƙin shiga wuta su ne shugabanni. Don haka ba abin da ake kwaɗayi na ba na a samu shugabanci. Yau al'amari ya lalace, shugabanci ya kasance ma kokuwa ake yi. Idan ma baka zaɓi mutum ya zamo shugaba ba, ya zamo abokin gabanka. Wannan matsala ce ta zamani wadda shaidan ya riga ya rinjaye mu. Game da tambayar da yi kuma, tabbas limamai shugabanni ne, sai dai kowane shugaba shugaba ne ga abin da aka jibinta shi. Magidanci shugaba ne, shugaba ne ga iyalin shi ko? Sa'an nan kun ga hakimi wanda yake riƙon unguwa ɗaya ko unguwa biyu ko unguwa uku, shugaba ne na waɗannan unguwannin. Shugabanci shi na tuƙewa ne zuwa ga yawan al'ummar da aka ɗora mishi. Don haka liman an ɗora mishi ba da sallah. In ya ba da sallah yadda Allah ya ce shi kenan. An ɗora mishi karantarwa. In ya yi karantarwa yadda Allah ya ce ya yi shi kenan. Ya buɗe littafin Allah ya karantar, bai ɓoye gaskiya ba, bai sa son rai ba, ba a biya shi yi ma Allah ƙarya ba, bai yi fadanci cikin karatun shi ba, a gaskiya ce ya faɗi tsantsatta, bai yi goyon bayan wata ƙungiya wadda take amfana shi da wani abin duniya ba. Shi a koyaushe goyon bayan gaskiya yake, shi kenan. Idan malami ya samu wannan ya tsira, amma in bai samu wannan ba, gobe kiyama zai haɗu da waɗannan da yake mawa'azi a cikin wuta. Za su zo masu kewaye suna kallo, an fasa cikin shi, an fitar da hanjin shi, an aje su ƙasa, yana zagayen hanjin, yana round about, yana zagayen hanjin nashi kamar doki alewa, haka yake zagaye. Sai su taru suna faɗi, a karamakallahu, ba kai ne ke mana wa'azi ba can duniya, gashi mun haɗe da kai cikin wuta. Sai ce, ai na kasance ina hana ku ga abubuwa, amma ni ina aikatawa. Sannan ina horon ku da alhairi, amma kuma ban yi. Don shi ne na tsinci kaina a cikin irin wannan yanayin. Sannan ayar da za mu zo gaba cikin tafsiri, aya ta 174 a wannan surar, ai tana magana ne akan masu ɓoye gaskiya ko? Kun ga tana magana ne akan malamai. Tana da tafsiri mai girma wanda mun yi shekaru ba mu samu aya da ta ƙunshi tafsiri babba irin ta ba. Za mu kawo gare ta kila gobe ko zuwa banda gobe insha Allahu ta'ala. Don haka su ma malamai shugabanni ne, kuma su ne shugabannin. Asalin shugabanci su ne shugabanni. Domin a can farkon zamani wanda duk ke ba da sallah shine shugaba. Shi yasa da manzon Allah ya tashi nuni da cewa Abubakar shine shugaba, sai ce muru Ababakrin falisalli bin nas. Ta nan sahabbai suka fahimci wanda duk aka jibinta ya shugabance mu ga aikin lahira a azamul ibadat ita ce sallah. To ina ga al'amarinmu na duniya? Amin babu aula mu amince mishi ga al'amarinmu na duniya. Don haka suka yi ma Abubakar mubaya'a. An gano wannan? Don haka malamai suna cikin ulul amri, ma'abuta al'amari.
Shugabannin al'umma. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Sai mai tambaya ta gaba yake cewa, assalamu alaikum akramakallahu, shin ko yana halatta a yi amfani da gawar musulmi a jami'o'i inda ake karatun lafiya a riƙe yankan gawawwaki domin karantarwa? Alhamdulillah, alhamdulillah, babu shakka wannan matsala ce a wannan zamanin wadda ta ba malamai wahala matukan gaske. Dissection wanda ake yi da gawarwakin mutane. A shekaran da muka kai 200 level jami'a, an kawo gawawwaki an zube muna karatun medicine, an kawo gawawwaki an zube. Na dubi gawawwakin nan, 'yan adam ne tabbas, maza da mata, ga su kuma yayyanka su za a riƙa yi ana practical da su. Abin da ya fara faɗo mini garai shi, menene hukuncin Allah cikin wannan lamarin? Hankali na tashi matuƙa, don haka na koma gida, na shishiga littattafai, na shishiga littattafai, da ɗauko su Umdatul Ƙari, su Fathul Bari, su mi su mi, duka ba ne ban samu irin wannan hukuncin ciki ba. Na ɗauko ayoyi irin wa man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, da tafsiri daban-daban na shiga, ban gamsu ba. Wannan magana ikirahi ake yi ko? Na koma na ɗauki tafsirin Rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana, shi ma dai ban samu abin da nake so ba. Na ɗauki littattafan fatawoyin manyan malamai na wannan zamanin, kamar Fatawal Haramil Makki wal Madani da makamantansu, Alhawi min Fatawi Shek Albani da makamantansu. Na shiga dai na samu ɗan bayani ƙalilan. Na zauna dai da abin da Allah ya sanar da ni, na bincika, na tafi akan cewa ni dai na rinjayar da halacci, duk da yake ba zai iya fitowa in yi fatawa kan wannan ba, amma na rinjayar da halacci, don haka na shiga cikin practical ɗin. Muna tafi, amma abu yana damuna. To sai wani lokaci Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora hannuna kan wani zama da kwamitin Lajnatu Da'ima ya yi. Kwamiti ne na manyan malamai masana daga kowane ɓangare, waɗanda a ɓangaren ilimi sun kai field marshal, sun wuce general, sun kai field marshals. Sun zauna kai irin wannan matsalar, su ma suka yi saɓani, suka kai ruwa rana. Daga ƙarshe suka ce da section wannan da ake na gawawwaki kala uku ne. Na farko akwai wanda ake yi mutum ya mutu a yi binciken gawar shi domin a gano wa ya kashe shi, abinda ake kira autopsy ko? Sannan akwai wanda ake yi don binciken wata cuta, a gano cuta domin a taimaki al'umma. Wani ya mutu da wata rashin lafiya, sai a bincika, sai a ce o wani mugun ciwo ne wanda yake yana iya ta'addi ya shiga daga jikin wani zuwa wani. Domin a kiyaye al'umma. Na uku akwai wanda ake domin karantarwa a cikin jami'o'i ko da asibitoci. Suka fara tattauna na farko da na biyu, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, daga ƙarshe dai suka haɗu kan magana ɗaya, cewa wanda ake yi domin a gano ta'addanci, wane ya kashe wane da sauransu, Da wanda ake yi domin gane cututtuka don iya kiyaye al'umma, suka ce wannan halal ne, ya halatta a yi wa'annan domin maslahar da ake ke ciki. Za a duba ɓarnar da ke ciki, a dibi kuma amfanin da ke ciki, sai a auna tsakanin ɓarna da amfani wanne ne ya fi. To a auna an gane cewa amfanin ya fi ɓarnat. Tunda amfanin ya fi ɓarnat, don haka bisa ga ƙa'idodi na shari'a ya halatta a aikata. Duk da yake wasu na ganin cewa kamar wani bai iya sama wani ciwo, ko akwai hadisan babu raɓo. To wannan ana nufin babu raɓon cuta irin yadda jahilai ke tunani. Idan wani na da rashin lafiya bai iya sama wani rashin lafiya illa bi iznillahi. Amma cutar wani tana iya shiga cikin jikin wani, amma bi iznillahi. An fahimci wannan? Sannan ta wani ɓangare kuma akwai cirutota waɗanda ba a raɓansu, su manzon Allah ke nufi da la'aduwa, babu raɓo. Wato wani bai iya sama wani cuta. Yanzu kamar tsufa ai cuta ne, zai iya sa maka tsufa? Kariya wannan na karye ga hannu ko ga ƙafa ba cuta ba ce? Zai iya sa maka kariya? Kun ga duka bai iya sa maka waɗannan. To akwai cututtuka waɗanda suke babu rabo. Amma kuma akwai cututtukan da annabi ya ce ba a sanya marar lafiya cikin masu lafiya. Ai kowa ya san ba kowane marar lafiya ne ke da wannan hukuncin ba. Akwai cututtuka waɗanda suke suna iya tashi daga jikin wani zuwa wani, daga jikin wannan zuwa wannan bi iznillahi. To irin waɗannan cututukan ba a ɗauko mai su a sa cikin wanda yake lafiyayye. Ina fata an fahimta. Mun san akwai su ga sunan rashin lafiya mai tarin TB, tuberculosis, ba a sa shi cikin masu lafiya. Ina fata an fahimci wannan. Akwai rashin lafiyoyi ga sunan da dama waɗanda ba ko a asibiti ware mutane ake yi. Kwamitin lajina ma su yi fatawa cewa bai halatta irin waɗannan mara lafiya a game su da sauran al'umma, dole ne a ware su daban. Sannan akwai hadisin cewa ka gudu daga kuturu, gudun kada kake yi ga zaki. An gane? Kun ga duka akwai wannan. Sannan akwai lokacin da na tashi mayin karatu kan wannan matsalan. Alal aqal littattafan da na ɗauko tsakanin littafin hadisi, littattafai hanna ilimin hadisi, littattafai na tafsiri, littattafai na fatoyin malamai da makamantansu, ba su kasa littafi 70 ba wanda na ɗauko kan wannan matsalar. To wanda ya zamanto bai faɗaɗa bincike ba, sai ya tsaya yana rikici yana gardama kan irin wannan matsalar. Amma wanda ya kwanya tashi bisa littattafai, ya tashi ya sake kwana ya tashi bisa littattafai waɗanda ya yi shekaru da ma yana biyar su, sannan ya sake ɗauko su ya kakkaɓe ya ƙara dibawa, wannan maganar da nake faɗi zai fahimci haka take haƙul yaƙini. Sannan hadisan na babu raɓon cikinsu ma in ka ɗauko complete ruwayar ita kanta za ta karantar da kai mai annabi ke nufi. Hadisin Abu Huraira ne, za ka fahimci mai annabi ke nufi. To a irin wannan akwai rashin lafiyoyi, an gane, waɗanda ana bincike a gano domin a kiyaye 'yan adam. Ya halatta a ɗauki gawar ɗan adam a yi bincike a gano waɗannan rashin lafiyoyin, ba illa. Sannan na karatu aka zauna shi ma aka tattauna. Idan aka ɗauki jikin akuya aka bi aka buɗa aka yi dissection na akuya aka yi bincike, shin zai wadatar a gane yadda ɗan adam yake? Kun ga akwai bambanci tsakanin gaban akuya da gaban ɗan adam ko? Akwai bambanci bayyananne wanda duk ya karanci akuya ya karanci anatomy na akuya, kaga ba yadda za a yi ya zo ya ce zai jefa baki cikin al'amarin da ya shafi jikin ɗan adam.
Ko biri da kake gani, jikin shi ba daidai yake da ɗan adam ba. Ko biri da kake gani, jikin shi ba daidai yake da na ɗan adam ba. Kai ɗan adam ma, jikin wani ɗan adam yana iya samun bambanci da jikin wani ɗan adam. Akwai tsokar da akwai ta cikin jikin wannan, ba ta cikin jikin wannan. Akwai wata tsoka nan ta taso ga wuyan ɗan adam ta wuce har zuwa ga jikin wannan ƙashin na gaba, sunanta sternocleidomastoid muscle. Sternocleidomastoid muscle ba kowane mutum adda ita ba. Don haka ko ɗan adam ɗin, in ka buɗe ɗan adam ka karance shi, sai ka sake buɗe wani, domin ana samun bambance-bambance cikin jikin 'yan adam. To balle ka ce ka yi amfani da jikin biri wanda ƙasan ma ba guda ba ne, ko? Ɗauki facial bones, ba ɗaya ba ne, akwai bambance-bambance ƙwarai da gaske. Sannan ko morphology ka duba, akwai bambanci mai yawa. Don haka dai ba ɗaya ba ne. To bisa ga wannan suka ce babu wata dabba wadda za ta yi. Idan an ce a ɗauki mutum mutumin roba a yi amfani da shi, babu mutum mutumin roba wanda zai zama daidai jikin 'yan adam. Sannan likitan ana son a koya mishi ne ya san girman jikin ɗan adam, sannan kuma ya ɗebe wannan tausayin ta yadda yana iya yanka jikin ɗan adam ya fasa, ya ɗebe cuta, ya rufe. Idan na saba fasa roba, in ka kawo min ɗan adam, kana zaton zan iya fasa shi? Don haka su ma malaman suka kai suka kawo, daga ƙarshe suka ci ya halatta. Akwai abubuwa da dama waɗanda hukunce-hukunce ne na wannan zamanin waɗanda ya kamata a ce an san su. So dole sai ta hanyar rubuce-rubuce, domin sun yi nisa ga hannun wanda yake mai ƙaramin karatu ko mai ƙaramar himma, sun yi nisa. Sannan kuma hukunce-hukunce ne waɗanda suka shafe mu yau. A duk da jinyar marar lafiya a asibiti, in ka ji wasu bayanai sai ka aza hannu bisa kai, ka gano ba mu san abin da muke yi ba. Sai ka gano ba mu san abin da muke yi ba. Duk da nas ga ta nan musulma da nas kirista, kun san suna hukuncin su daban. Wajen ɗiban jini, wannan ɗiban jini, a yi amfani da jini, kun san ma muna bayani kan jini ko? Menene hukuncin a ɗibi jinin musulmi a sa kafuri, ko a ɗibi jinin kafuri a sa musulmi? Menene hukunci? Ai wasu sun kawo jinin kafuri ya toho ne da naman haram, tunda ba a kula da halal da komi da sauransu. Jinin kafuri kaza kaza ne, jinin kafuri kaza kaza ne, bai halatta a ɗibe shi a saba musulmi. Abu ya kai har aka ɗaga shi ga kwamitin lajina. Sannan in an ɗibi jininka ana iya biyan kuɗi. Duk matsaloli ne baki. Ana iya biyan kuɗi, ana iya biyan kuɗi, ko kuma kila in an kawo ka an ɗibi jininka, sai ɗan gwangwan madara ya baka, ya ce gashi can ka je ka ɗan sha ko don ka mayar da jininka. Kun ga haram ne, ko gwangwan madara ba zai si maka ba. Ha ya ce baka kuɗin mashin ka zo a ɗibi jini, ka hau mashin ka koma. Amma ko fiye wata ya ɗauka ya baka, in ka sha ka sha haram. Duka hukunce-hukunce na da zamani. Nan a Malaysia sai da aka tadda rikici, aka yi ta jiyojin wuya. Abincin kaji wannan da ake sa ma blood meal ko a sa ƙasa ciki, ai har ƙasa alade ana sawa ciki domin a samu calcium. Aka ce haramun na sayar da shi kenan. Magana ta koma, aka kai aka komo, aka sa kwamiti. To duk irin waɗannan hukunce-hukuncen ya kamata mutane su san su. Yanzu haka kifaye a can in ana ba su irin wannan feed da kaji, wanda baka san jini na aka sa cikin abincin ko ba a sa jini ba.
Ƙasan na dabba, na kare ne ko na alade ko a'a? Sannan ƙasan na motsai na an kasa ko kuma a ƙasan na dabbobin ƙwarai ne? Yanzu haka in kaji suka ci su a Malaysia da wasu ƙasashe, Indonesia da makamantansu, sai a yi musu quarantine. In kaji suka ci, sai sun kwana 3 sannan ake yanka su. In ba haka nan ba, idan ka ci, ka ci haram, saboda sun ci jini, kuma jini ƙazamta ne. Ko sun ci ƙashin alade ko ƙashin kare ko ƙashin jaki da makamanta irin waɗannan hukunce-hukunce ne masu nauyi, ko mu ana ta ta'ammali da su yau. Suturar da kake sawa, idan na ballo wani abu ma zai zama hitina, ban san iyakarta ba, ban iya faɗi. Akwai wasu nau'in tufafin da ina ganin su kullum, manzo Allah ya ce tufafin waɗanda ba su da rabo ne, kuma ni ina ganin su kullum. So ire-iren waɗannan fitintinun ga sunan cikin zamani. Don haka there is need a zo a yi rubuce-rubuce da harshenmu, a rubuta da Hausa, a rubuta da Turanci, domin su taimaka maka rayuwa cikin wannan duniyar ta yau. Wannan ya bani tunani na cewa in ɗauki alƙalami in fara rubutu kan musulmi a duniyar mu ta yau, ya ya kamata ya rayu, baƙi abubuwan da suka shigo, menene haram cikinsu, menene halal gare shi, ya kuma ya kamata ya yi. Idan ma'aikacin asibiti ne, akwai shari'o'in Allah da dama kai ne. Idan mai harkar noma ne, akwai shari'o'in Allah da dama kai ne. Ga sunan dai ire-iren waɗannan abubuwan, wallahi matsaloli ne. Allah dai ya taimake mu kurum. Amma muna cikin zamani wanda akwai shubuhat, akwai abubuwa masu rikitarwa waɗanda ya kamata a walwale su, kuma ya kamata malamai su mai da hankali nan domin a fitar da al'umma daga barna. Ina fatan Allah Maɗaukakin sarki dai ya taimake mu. To muna cikin bayanin aya ta 172 da aya ta 173 a cikin Suratul Baqara, inda muka ambaci nau'i na bakwai na abubuwan da suke haram. Allah Maɗaukakin sarki ya halatta muna at-tayyibat, kuma ya haramta muna al-khabisat. To al-khabisat ɗin nan Qur'ani ya yi bayanin ɓangaren su, sa'annan hadisai kuma sun zo su muna bayanin ɓangaren su. To su ne da mun kasa su kashi shida. To amma domin sauƙaƙa karatu, akwai kashi ɗaya wanda yake ya ƙunshi kashi biyu, shi ma sai ai dividing ɗin ne into two, sai dai na fitar da su na kai su kusan kashi tara na abubuwa waɗanda suka haramta, wanda in abu bai cikinsu, je kai ta ce abinka halal ne malak. Amma da an kawo maka abinci ka ga cewa yana cikinsu, to ka tabbatar da cewa wannan abincin haram ne. To nau'i na bakwai shine abinci mai cutarwa, abinci wanda yake yana cutar da jikin ɗan adam. Wannan abincin khabis ne, ba abin ƙwarai ba ne, domin Allah Maɗaukakin sarki at-tayyibat ya halatta muna, sannan kuma ya haramta muna al-khabisat. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa wa yas'alunaka maza uhilla lahum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك ماذا أحل لهم، قل أحل لكم الطيبات وما علمتم من الجوارح مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله، فكلوا مما حساب.
Allah maɗaukakin sarki yana cewa yas'alunaka ma za uhilla lahum, kuma suna tambayar ka wai menene aka halatta musu. Sahabai suna son su san me Allah ya halatta musu domin su iya bambanta shi daga abin da ya haramta musu. Suna son su tsayu ne inda Allah ya tsayar da su, kada su afka cikin abin da Allah ya haramta musu. Sai Annabi sallallahu alaihi sai Allah madaukin sarki ya ce kul, ka faɗa musu ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, uhilla lakum at-tayyibat, an halatta muku at-tayyibat, tsalkaka kuma daɗaɗa, waɗanda ba ƙazamta ba. To at-tayyibat in su ne Annabi yake fassalawa, ya fassale yayi ɗaiɗaiɗai da su, ya ɗebe dabbobi masu cin ƙazamta, ya ɗebe dabbobi masu dagi waɗanda suke da zaga, ya ɗebe dabbobi masu kaza ba a cin kaza. An gane? Haka aka ci gaba da fitar da su. Su jaki duka suka zama haram, su kare duka suka zama haram, su zaki duka haram ne cin namansu. Ga alade wanda shine uwa uba, ga dabbobi nan daban-daban waɗanda duka namansu ya haramta a ci shi. Alhafiz Ibn Kasir ya ce fa kullu ma ahallallahu ta'ala, dukkanin abin da Allah Maɗaukaki ya halatta min al-ma'akil na daga abinci, ya ce tayyibun, to wannan abin shi ake kira at-tayyib. Ya ce to kuma wannan abin za ka same shi nafi'un fil badani, mai amfani ne cikin jikin mutum, waddini da kuma addini ne. Duk abin da Allah ya halatta za ka samu yana da amfani cikin jiki da kuma addinin ɗan adam. Wa kullu ma harramahu, kuma duk abin da Allah ya haramta, fa huwa khabisun, to wannan abin khabis ne, darrun fil badani, za ka same shi mai cutarwa ne ga lafiyar mutum, waddini da kuma addini ne. Kaga giya haram ce, tana cutar da addininka ko? Tana hana ma ambaton Allah, ko ba haka yake ba? Wanda yake cikin maye na labarin ambaton Allah, kuma an ce la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Ya zaka je kai zikirin Allah kana cikin maye, makin yabon Allah ma kazan kana zagin Allah. Haka ba ƙwayoyi waɗanda ake sha ba hankali bai bugu ba, amma za ka ga mutum yana lau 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 ko sai je ta bacci, makin ya ambaton Allah me zai koma yana yi? Sai haka yayi ne yana bacci saboda ya sha miyagun ƙwayoyi ko? Ko kuma su kama bashi tunani na ta'addanci. Makin ya je ya ta sallah, ya ta sallah, ya ta sallah, yana karatun Qur'ani, yana ayyuka alheri, sai kaga ya ɗauki adda, sai kaga ya buga wani irin ashar, ya ce duk ta ɗaci ma gaba ɗaya a bushe ƙaho yau. Ba haka suke yi ba? Na fi son sama da ƙasa su haɗe, na fi son bala'i ya haɗa kowa, kai kowa ya mutu yau. Ba haka suke yi ba? Ko ya bashi nishaɗi, kaga ya zo ya zaune cikin unguwa yana ta dare-dare, yana kallon mutane, yana ta dariya, bisa maimakin askar abin da yake yi kenan. Allah miliyan 100 in samu na buga bulo. Allah ka haɗa min kuɗin da kabba Dangote da BUA da wa da wa da wa, in samu nayin jari ya Allah tukun gaba na arzikin ya taho. Ba haka suke yi ba? Ko kaga an zauna ana tafiyar tafiyar ce wane ya fi wane kuɗi, wane ya fi, duk harkar ƙwaya ce ai. Da ka ga mutum ciki irin waɗannan fiyarce fiyarcen, to fara tunanin wane lafiya yake, anya bai mai hankali kan zai je abin da ka amfanin shi ko? To duka alamu ne na shaye-shayen ƙwayoyi. Don haka giya da waɗannan ƙwayoyin za ka ga suna cutar da lafiyar mutum, sannan kuma suna cutar da addini ne, kuma za a yi mai sanayya da cewa ba mutumin kirki ba ne.
Wannan taba sigari ma kanta, idan ka kalle ta tun ga kwalinta, me ake rubutawa? Tana cutarwa ko? Suna rubuta ma tana sa tana rage tsawon rai ko? Masu shan sigari suna mutuwa da wuri-wuri. Ba haka suke rubutawa ba? Saboda tana cutarwa. So duk wani abu mai cutarwa, Ibn Kasir yana karantar da mu cewa wannan abin yana cikin khabisat da Allah Maɗaukakin sarki ya haramta. Tafsiri ne yake na Alƙur'ani. A cikin Alƙur'ani kuma ya hango wannan hukuncin. Abinda duk ka sani yana cutar da jiki, to ka tabbatar da cewa wannan abin yana cikin alkhabisat, bai cikin at-tayyibat. Don haka wannan abin haramun ne. Ibn Taymiyyah a littafin Majmu'atul Fatawa, juz'i na 21, shafi na 541, ya ce fa kullu ma nafa'a fa huwa tayyibun. Duk abin da yake amfanarwa, to wannan abin tayyib ne, yana cikin abin da an ka halatta. Wa kullu ma darra, wanda ko duk ya cutar, abin da ke cutarwa, to fa huwa khabisun, wannan abin khabis ne, yana cikin abin da an ka haramta. An fahimta? Dukkanin abin da yake cutarwa fa huwa khabisun, wannan abin khabis ne. Shi kuma Allah Maɗaukakin sarki mi ya faɗi game da khabisat? Cewa ya haramta khabisat ko? Ko ba haka yake ba? Mun karanta ayan, mun ta maimaita ta. To Ibn Taymiyyah yana faɗi duk abin da yake yana cutarwa yana cikin khabisat. Yace wal munasabatul wadiha, ya ce kai munasaba wadda take bayyananna, li kulli zi lubbin, ga dukkanin ma'abuci hankali, duk wani mai hankali, mai ilimi, mai tunani, mai wayo, mai basira, annan naf'a yunasabu tahlila, cewa amfanin abinci yana da alaƙa da halatta wannan abincin. Wadarara yunasabu tahrim, shi kuma cutarwa tana da munasaba, tana da alaƙa da haramtawa. Duk wani abu da ke cutarwa, to wannan abin ka tabbatar da cewa wannan abin halal ne ɗan adam ya ɗibe shi ya riƙa ci, saboda jikinka amana ce Allah ya baka, ajiya ce ya baka. Yanzu na sai sabuwar mota na baka, duk wani abu da ke cutar da motar nan ya halatta ka yi shi, ko da ta gwamnati ce aka baka, ka ƙi mata juye, ka shiga da ita wuraren da bai kamata ka shiga da ita ba, ka yi lodin ta, an baka ya ƙaramin mota, a sa raƙumi ciki, a sa buhuhuwa ciki. Kuna gani ya yi daidai? Ka kai ta cikin rana ka ajiye inda fenti zai keke, ko ka kai ta yara su karkare, ko ka goga ta gaban ka wuce, ko ka fashe danja, ko ka sa mata mai wanda bai da kwaliti, ko makamancin wannan. Kaga amana ce. To haka jikinka ma amana ce. Za ka ga wani ya ɗauki wani lodi na kaya wanda ya fi ƙarfi ne, wallahi sai ya shari'a da Allah. Allah ce na baka wannan jikin don ka kiyaye da shi. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulu an ra'iyati. Jikin nan ma ka kiyaye da shi wajibi ne kanka. Ya za ka yi wasa da jikin? Aje ana wasan dambe, ya bugi wannan haure ya zube, sai Allah ya tambaye ka, na baka hauren ne don a buge, ko na ma idanun ne don a buge? An fahimci wannan? Don haka jikinka ka kula da shi da lafiya ce da tsafta ce wajibi ne, kuma yana cikin maƙasid na shari'a. A kiyaye da jiki da lafiya da wadata ta jiki yana daga cikin abin da shari'a take so, shine M na shari'a. Don haka dole a kiyaye. Akwai zantutuka na malamai ga sunan da dama. Imamu Shaukani a tafsirin Fathul Qadir, juz'in farko, shafi na 193.
Ƙarƙashin ayan nan da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa anfiqu fi sabilillahi ko wala tulqu aydiyakum bi aydikum ila tahaluka, ko karanta mun alaran.
وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa anfiqu fi sabilillahi, ku ciyar cikin hanyar Allah. Wala tulqu bi aydikum ila tahaluka, kada ku jefa da hannayenku zuwa ga halaka. Da kanka ka ga halaka ka jefa kanka, kada ka aikata haka. Rayuwar nan taka da jikin nan naka Allah ya baka su don ka kiyaye su ne, ba don ka jefa su ga halaka ba. Wanda ayar tana cikin ayoyin da ke da fasarori da dama. Malaman tafsir da dama suka ce kullum suka kalli wannan ayar sai sun ga wani sabon abu wanda ba su taɓa sani ba. Kullum suka kalli wannan ayar. Asalin ayar ta sauka ne kan muhajirun, kan al'ansar, mutanen Madina, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan musulunci ya samu ɗaukaka, abubuwa sun fara tafiya daidai, sai wasu daga cikinsu suka haɗu suka ce can farkon musulunci mun raba gidajenmu mun ba muhajirun, mun ɗibi gonakinmu mun ba su, mun ɗibi dukiyoyinmu mun ba su, wa kullum mun ciyar wajen tabbatar da kalmar Allah. To yanzu musulunci ya fara samun ƙarfi, don haka yanzu bari mu taskace dukiyoyinmu mu koma mu ta bunƙasa su, mu ta investing ɗinsu, abin nan duk da mun ka ɗiba mun ka bayar mu sake mayar da shi har mu lullunka mu wuce haka nan. Kaka suna cewa to yanzu ba sai ma sun yi sadaka ba ko? Sai Allah ya ce wa anfiqu fi sabilillahi, ku ciyar cikin hanyar Allah, ku daina wannan mitin naku. Wala tulqu bi aydikum ila tahaluka, kada ku jefa da hannayenku zuwa ga halaka. Rashin ciyar da dukiya cikin hanyar Allah halaka ce. Ai cikin kabari babu abin da zaka farin ciki da shi irin dukiyar da ka ɗiba ka ciyar. Ita ce abin da zai fi farin ciki gare ka. Ko garwashin wuta aka ɗauko daga jahannama aka kawo cikin kabarinka, in dai kana ciyarwa wallahi hucewa zai yi. Wannan fushin na Ubangiji, zafin wuta, babu abin da ke huce shi irin sadaka. Kai mai sadaka ko wuta ya shiga bai ƙonewa, bai ƙonewa. Za a sa shi ya yi bacci cikin wuta, a cire ran sai a aji, kawai jikin ya yi ta babbaka ya ta babbaka, amma bai jin zafi. Shi ma ta hillatul aiman ne, ya yi wani aiki da Allah ya ce sai na saka wutawa ne. To amma yanayin kiyama sai Allah ce to bari in dai ɗebe rantsuwan nan da newa ne, sai a ɗebe rai ne a aje gefe, sai a sa jikin cikin wuta kamar kasa dutse, bai san ma an yi ba, sai a fitar da shi a je a wanke shi sannan a mayar da ran. In ka tambaye shi ka ce ya wuta take ce, wallahi ban taɓa sani ba. Shi yasa ko iyayenku da suka bar duniya ku yi musu sadaka. Idan kuka kare ba su da masu yi musu sadaka, ku yi musu, ku yi musu. In ma suna cikin wani trouble, suna cikin matsala cikin kabari, wallahi wannan sadakan za ta fitar da su cikin matsala. Yan azaba ake musu, akwai mala'ikin da ake sa yana dukansu. Gari na wayewa su ga bai zo ya doke su ba, lafiya ce, ai sadaka iyayenka ce ta cece ka daga wannan dukan. To wutar da nake cikin tafa ce, ai sadaka ta hura wannan wutar. To ashe wanda ya bar sadaka ya halaka kai ne ko bai halaka kai ne ba? To shine Allah ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahaluka, kada ku jefa da hannayenku zuwa ga halaka. To amma malamai suka ce wannan yana daga cikin ma'anoni na wannan ayar. Al'ibratu li umumin lafzi la li khususi sabab. To shine Imamu Shaukani ya ce abin da ake nufi la ta'khudhu fi ma ya halikakum, Kada ku yi riko ga abin da duk ke halaka ku, abinci ne ko abin sha ne ko menene, duk wani abu da ke kawo maka rashin lafiya ya halaka ka, bashi. Yace wali salafi fi ma'anar aya, ya ce aqwalun. Magabata cikin ma'anar wannan aya suna da zantutuka daban-daban, amma dukkaninsu daidai ne. Yace wal haqqu annal i'tibara bi umumin lafzi la bi khususi sabab. Yace umumin lafazin gabaki ɗaya shi ake amfani da shi, ƙa'ida ce. Don haka wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kada ku jefa da hannayenku zuwa ga halaka, yana nufin abinci gashi nan in ka san in ka ci zai halakar da kai, to kada ka aikata. Yace fa kullu ma sadaqa alaihi annahu tahaluka fi dini aw ad-dunya fa huwa dakhilun fi hadha. Yace duk wani abu da ka san ya shigo cikin halaka, halakarwa ta jikinka ko kuma ta addininka, to ya shigo cikin wannan. Duk wani abu da zai zama halakarwa ta addini ko halakarwa ta jikinka ya shigo cikin wannan. Yace wa bihi qala Ibn Jarir at-Tabari, ya ce da wannan ne imamul mufassirina Muhammad Ibn Jarir at-Tabari yayi fatawa ko kuma yayi zance. So akwai zantutukan malamai da dama. To cikin abubuwa masu cutarwa don takaitawa, akwai waɗanda cutar wasu mai nauyi ce matuƙa, akwai kuma wadda cutar wasu mai sauƙi ce. Akwai wanda da ka lasa shi sai ya cutar da kai, kana ɗanɗana shi matsala na shigowa. Wanda ke da ciwon suga, suga ce ta kai wani mataki wanda gaba ɗaya an ce duk wani abu da ya shafi carbohydrate ya aske shi, don da ya ci sai ya kai asibiti, kaɗai in ya ci sai ya kai asibiti. To kaga wannan haramun ne mutulakan ya ci wannan abinci, domin idan ya ci shi zai jefa kai ne zuwa ga halaka ko? Don haka cin shinkafa ga irin wannan haram ne, cin masara haram ne, cin doya haram ne, cin dankali haram ne, an gane? Shan rake gare shi haram ne, da sauran nau'o'a na carbohydrate dukkaninsu haram ne. In ya ci kuma to duk abin da ya same shi na halaka shi ya ja. In ma ya mutu, malaman suka ce shi ya kashe kai ne. Muna nan tafi, shi ya kashe kai ne da kai ne. Wasu ma malamai suna ganin wuta ya yi, saboda da ganganci ya jefa kai ne zuwa ga mutuwa. Sannan akwai abin da a'a in kai yawaita ci ne sannan ne yake kawo maka matsala ko? To sai ka ɗan takaitar da ci ne. Shari'a ta haramta maka, ta hana maka ka riƙa loda wannan abin kai ta ci, kai ta ci, kai ta ci, kai ta ci, saboda ci ne da yawa yana kawo matsala. Don shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi wanda mun same shi ga sahabbai kusan uku zuwa huɗu, akwai Tariq bin Shihab, akwai Abdullahi bin Mas'ud da makamantansu. Ka duba littafin Al-Mustadrak ala Sahihaini na Abu Abdullahi Al-Hakim an-Naisaburi, hadisi na 8232. Sa'annan Abu Nu'aym ya zo da shi a littafin At-Tibbun Nabawi, hadisi na 858. Sa'annan hadisin yana cikin Sahihul Jami, hadisi na 2928 da 459. Yana a Silsilatul Ahadisi Sahiha, hadisi na 518 da kuma hadisi na 1943. Kai kana ma iya samu ne a Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 675. Sannan ka ƙara duba Silsilatul Ahadisi Sahiha, hadisi na 1533. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa alaikum bi albanil Bakari, ina horonku da yawan shan madarar shanu.
Ina horonku da shan madarar shanu. Fa innaha dawa'un, domin madarar shanu magani ce. Madara ta shanu magani ce. Yace wa iyyakum waluhumaha, amma ina muku kashedi da yawan cin naman shanu. Ka yi zaune a yanka ma naman sa, kai ta mace da ko ka naɗa ƙafa, kai ta zubawa, kai ta zubawa. Wani idan ya fara cin naman ma, in ya ce ya yanka sa, cikin kwana 3 ma ba naman ya ƙare. In ya zauna yanzu yana cin kusan rago ɗaya. To fa inna luhumaha da'un, domin ko naman waɗannan shanun cuta ne. Kaga red meat ciki ne akwai mi? Akwai sinadarai waɗanda suke kawo ciwon gabbai ko arthritis, wanda in kana yawanci an ji an yi test na uric acid, za ga uric acid ya je high, wanda zai kawo maka ciwon kumburin gabbai da makamantansu. Rashin lafiya ce mai tsananin ciwo, kuma magungunan ta 'yan kalilan ne mafi yawanci, kawai sai dai pain reliever a ta sha don a ɗan rage zogi har mutuwa ta zo ta ɗauki ka. Aka yi ta shan magunguna hatta ya iya atiyakal yaƙin. Sannan ga shi da kuma high content na cholesterol, wanda yana kawo ciwon zuciya ko da kuma saturated fat. Kuma cholesterol ɗin ma ba ko mai amfani ba, wanda suke kira bad cholesterol, low density lipoprotein, LDL, low density lipoprotein ko low density lipid kawai in sun takaita, yana da shi. Sannan da saturated fat yana da concentration mai yawa. Ita ma madarar da Annabi ya ce ka sha ta, ba haka an ka ce kawai da ka tatso ka sha ba. In ka tatso ta, za ka kai ta ka dafa. In ka dafa, sai ka kai ka aji wuri mai sanyi. Mu da muke da firij yanzu ma, wa billahi alhamdu. In ka sa ta ta yi sanyi, ba sai ta yi kankara ba, za ka ga mai ya taso sama, sai ka kwashe wannan man ka yaɓe shi daban. Sannan ka sake mai shi ta bisa wuta ka aza. In ta ɗauki minti 10 zuwa minti 15 saman wuta, ka sauke ta, ka kai ta kuma cikin firij ka aji. In ta sai ta yi sanyi, za ka ga mai ya sake tasowa, ka kwashe wannan man. Idan ka yi haka sau uku, to wannan madarar is raw kuma low fat milk. Don haka ka samu ka kwankwaɗi wannan madarar ka sha, ga vitamins ciki daban-daban, ga albarkoki da alheri da magunguna ciki daban-daban. Annabi ya ce saboda ita sanuwa tana ci daga dukkanin nau'in itace. To waɗannan itacen da take ci magunguna ne daban-daban, wanda idan kana ci za ka samu lafiya ta ido, ka samu ta jiki, ta ko'ina za ka ji jikinka lafiya ce. To ita kanta madarar ɗan dafawa ake yi, sai an sarrafa ta, ba haka kawai za ka ɗauko ta kai ta sha ba. Kamar yadda shi ma nama ai ba ɗauko shi za ka kai ta ci, sai ka dafa ko? To shi naman idan ko ka dafa shi, duk yadda ka yi da shi, gamawa dai za ka yi, yana nan ƙunshe da waɗannan sinadaran ciki. So kaga shi mai ciwon zuciya wanda yake da coronary heart failure, kaga shi sai a mai kansila a ce wannan naman ka yi haƙuri da shi, ƙila ga sati ka ci tsoka ɗaya ko biyu ya isa haka nan. Amma dai ka zauna ka ci wannan naman, to za ka kashe kanka ne. Ina fatar an fahimta. To balle su an daɗa inda nan ne matsugunnin wannan cholesterol ɗin, tunda ita ke cholesterol production, tana da high concentration na cholesterol. Ka ci anta, ka ci anta, ka ci anta, kuma ka zo ka zuba nama har da gefe inda awazu inda yake da matsin nan, ka zuba, ka zuba, ka zuba, ka ci, ka ci, ka ci, ga saturated lipid ciki, saturated abin nan Fat ciki, sannan kuma ga low density lipoprotein da ɗaɓanna ta haɗe. Jibi sai ka ga ba ka iya tafiya mai nisa, ka kama huka, ba ka iya hawa step step, ka kama huka, ba ka iya wani aiki, ka kama huka. Daga nan sai rashin lafiya, sai mutuwa. Ni waɗanda na ga sun mutu da irin wannan ban iya lissafa su. Zo su ce min magani suke nema, ga matsalar da suke fama da ita, ga menene, ga menene. Da na duba takarda, an duba, da an je an yi ECG, an yi echo, sai a tarar da cewa ga matsalar da suke fama da ita. Ba wani abu da dai a ta maneja har zuwa mutuwa. To sai Annabi ya ce, to da gabar haka ka rage cin naman na shanu, sannan madaran ka riƙa kwankwaɗanta, ita ma ka gyara ta, sannan sai ka kwankwaɗa. A Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya ce kulla hamal bakari, ya ce ka ci naman shanu ba an ce haram ba ne. Ya ce wa fihi lafiya, ciki ne ma akwai lafiya, domin akwai protein ciki ko, sannan ciki ne akwai wasu vitamins ciki, kuma ciki ne akwai wasu minerals. Li'anna alan nabi sallallahu alaihi wasallama wa ahlahu akalu lahamal baqari, saboda iyala Annabi da jama'a te sun ci naman shanu. Wadaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an ahlihi fi hajjatil wada'i bil Bakari, kuma Annabi ya yi ma iyalai ne layya a hajjin bankwana da shanuwa. Ya nuna halal ne a ci naman shanu kenan ko? Ya ce walakin, sai dai kuma an su huka ine maka nasiha bi Allah taksir minhu, da cewa kada ka yawaita daga naman waɗannan shanun. Li'anna hazal iksar huwa muradul hadis, saboda yawaita shi shine abin da hadisin ke nufi. Kai ta kwasan naman shanu shine abin da hadisin ke karantar da kai ka daina. To kaga irin naman shanu ba a ce mai haram, sai dai ba a yawaita. Shari'a ta kyamaci ka yawaita, saboda yawaitawa gare shi yana kawo cuta. Ina fata an fahimta. Yawaitawa ga naman shanu yana kawo cuta. Ka yi zaune kai kullum da ka samu kuɗi baka da aiki sai nama. Yanko min na 3,000 can can gehen can inda gehen maski maskin can, yanko min na 2,000 nan. Kuma irin waɗannan ma sai ka tarar da mata ta yana can, in ta cije ka kaman kumarci ya cije ka. Wallahi bata ko ƙoshi da ƙanzo ba, amma yana ta cin nama ko? Sannan ga 'ya'ya ne na an koro su da makaranta, bai biya school fees ba, Islamiya bai damu da su zo ba, yana nan dai in ya samu kuɗi nama kawai ake ta ci. To zai samu heart attack. Ɗaya rana za ka ga yanzu gashi lafiya lau, an jima za ka gan shi kwance ya mutu. Ina fatar an fahimci wannan. Don haka naman shanu halal ne, amma kuma yawaita ci ne Annabi ya ce a'a, ya ce ne maka kashi daga yawaita cin naman shanu. To akwai abintota waɗanda suke haka, ba a son yawaita su, ko mina ne ka tsaya ka auna bi miqdar. Sannan wannan bayanin na abinci kaza ga abin da yake ciki, wannan abinci kaza ba abin ba sai Annabi ya muna shi ba. Allah ya ba ɗan adam wannan ilimin. Khalaqal insana, khalaqal insana. Allah shi ya halicci mutum, wa allamahul bayana, kuma ya sanar da shi ilmoma na abin da ke amfanin shi da waɗanda ke cuta mishi. An gane? Duk abin da ke iya cuta maka Allah ya sanar da kai. Wannan irin ilmoman namu ne mu musulmi, ƙwace muna aka yi. Namu ne. Da ba mu watsar ba kuma da mu ne jagorori a ciki ne. Wannan littafin da na rubuta na gwada muku ciki ne, su Newton's Law of Universal Gravitation, musulmi suka yi shi. Ƙwacewa aka yi, aka yi attributing zuwa ga Isaac Newton. Ga sunan Muslim scientist ko da irin contributions da suka bayar. Iliminmu ne.
Watsarwa muka yi aka tsinta, in kuma muna da buƙata yanzu muna iya dawo mu abinmu, bai fi ƙarfinmu ba. Sannan ka san duk abin da annabi ya faɗi wallahi gaskiya ce, haƙul ne. Duk abin da annabi ya faɗi gaskiya ce, haƙul ne. Kuma idan muka yi riƙo da ita wallahi za mu tsira. Duk abin da annabi ya faɗi haka ne. Akwai binciken da suka yi suka gano cewa ai ita madara duk da yake cikinta ana samun low density lipoprotein, amma kuma an gwada ta ga mutum 8,200, mutum 820, an ga cewa ba ta cutarwa kaza kaza kaza. Daga baya sun ga hadisa annabi cewa alaikum bi albanil baqari, sai suka dawo suka ce a'a, kada ka sha saboda tana iya kawo maka kansa, tana iya kawo maka mi, tana iya kawo maka mi, don su yi faɗa da abin da annabi ya karantar. To kai musulmin ƙwarai in sun faɗi abin da ya saba mana annabi sai ka aje musu abinsu, ka ce na annabi shine gaskiya. Gobe duk inda suka shiga suka komo za su dawo su ce mun yi ƙarya, annabi ya yi gaskiya. Ba yau aka fara ba, su faɗi abu annabi ya faɗi, su ce na annabi ba daidai yake ba. Annabi Ƙur'ani ya ce wa shamsu tajri li mustaqarrin laha, rana tafiya take ba tsaye take wuri ɗaya ba. Suka ce sun is stationary. Ko cikin geography wanda suke muku ai sun faɗa muku sun is stationary, rana ba ta tafiya ko ina. To sai gashi an waye gari yau sun gano sun ce mun yi ƙarya, ƙur'ani ya yi gaskiya, rana gudu take yi, ko babu bullet ɗin da ya gudunta. Tana tafiya sama ga kilomita miliyan 17 cikin kowane yini. Don haka rana gudu take, a guje take. Yanzu sun gano. To daɗa sai kaka. Don haka ko sun ƙaryata wallahi sai sun gaskata. To iri annabi sallallahu alaihi wasallam, kada ka ji tsoron komi. Annabi ya ce wallahi babu wanda bai san ni manzon Allah ba ne. Ya ce illa shaidanin mutum da shaidanin aljani su kenan na ke musun cewa ni manzon Allah ne, amma kowa ya san ni manzon Allah ne. Sannan za mu karanta wani hadisi mai tsawo wanda za ka yi mamakin ashe haka Yahudawa sun ka san annabi, ashe haka Yahudawa sun ka san annabi kuma suke faɗa da shi. Dabbobi sun san annabi, duwatsu sun san annabi, tunda dutse na ma annabi sallama ko? Akwai wani ɗan aikin manzo Allah da ake kira Safina, ya kama hanya cikin daji sai zaki ya tare shi. Zaki ya taso maji yunwa yana hargagi, sai ya ce ma zaki, kai dakata zaki, don girman Allah ka rabu da ni domin ni ɗan saƙon annabi Muhammadu nake. Sai zaki ya haka ya girgiza kai, ɗan saƙon annabi Muhammad. Da ya taso cikin yunwa sai zaki ya kama baki ne, a tuwon ga yafi ƙarfi na. Ashe ko zaki ya sa annabi. Sai ya kama kiɗa jelatai, yana kiɗa bindi ne ko? Yana nuna wa mutumin nan, zo mu je in gwada maka hanya inda za ka bi safili ka hita cikin dajin nan, ba abin da ke taɓa ka. Ya yi mai jagora sai da ya kai shi ƙarshen hanya, sa ne karkaɗa mai ka ya nuna mai ga hanya nan bi. Ya tafi yana bi kuma sai kama karkaɗa jelati yana mai haka, yana mai bye bye, yana mai ban kwana. To ka san wanda an manzon Allah. Idan manzon Allah ya faɗi magana, in duniyar Yahuda ta taru ta ce ƙarya ne, ka ce musu ƙarya kuke yi, manzon Allah ya faɗi gaskiya. Don haka a kiyaye. Ina fatar Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. To ga mu da nau'i na takwas, ya kamata ne duk yadda za a yi zuwa gobe mu kammala su. Muna da wannan, muna da yanki kuma na hannu tara, sannan da kuma waɗanda lalura ta sama. Akwai lalurar da shari'a ta yadda da ita, akwai wadda bata yadda da ita ba. Akwai waɗanda ke tafiya cikin daji Yunwa ta kama su, suna ji yunwa ko babu abinci za su mutuwa, su 10. Sai aka ce a yanke guda a cinye, guda ya mutu a ceci tara. Shi irin wannan lalura ce? Koko ba lalura ba ce? Akwai wanda likita ya ce ma maganinka shine giya, da ka sha giya za ka warke. An fahimci wannan? Sannan akwai muqaddarat. Menene hukuncinsu? Irin su Benylin da codeine da sauransu. Da bai akwai malaman da ka ganin ba a magani da su, haram ne ka sha su, sai dai ciwo ya kashe ka. Da magungunan kwana irin su D5, D10 ko? Da makamantansu, da abin da ya shafi addaruratu ɗin nan, da ƙa'ida addaruratu tubihul mahzurat, faman ittara ghayra bagin wala adin fa inna rabbaka ghafurur rahim. Da irin wayan galalurar ya sai za mu dai ga abin da muka iya yi. Amma wannan ayar duka tafsir, duka wannan bayanin da nake yi cikin takaitawa nake yin shi, da ma wanda ba shi ba da dama sun shigo cikinta. Abinda Allah ke son mu fahimta kenan cikin ayar. In ka yi tafsiri ka wuce baka fahimci haka ba, to an yi baya ba zani. Lalle an bar sauran ilimi. Shi annabi da ya zo duka sai da ya karantar da wannan, bai bar duniya ba, duka sai da ya karantar da wannan a matsayin tafsirin wannan ayar da ayoyin da suka zo irinta. Ina fatar an fahimci wannan. In muna da lokaci to sai mu ɗauki almaitatu. Babu lokaci ko? Shine na takwas cikin abubuwan da an ka haramta su ne almaitat, motsai, wanda shi ma motsai kala-kala ne. Akwai motsai na zamani, motsai na zamani wanda ci akai, amma ko motsai na zamani. Kuma su Turai ba gaskiya ba su ɗauke shi bakin komi ba, su lafiya lau ganin suka yi an ci lafiya lau. Da aka mai cin abin totan gwangwani ya san yana cin wayannan motsai ɗin. Akwai biskit biskit waɗanda ake sa ma animal fat, waɗanda su ma suna ƙunshe da daman waɗanga motsai ɗin. An fahimta? Akwai slaughter houses waɗanda akwai ƙasashen Turai, akwai da suke yanka, akwai yadda abubuwa. Inda mun zo gobe ɗin sai mu lurar da mutane kan wannan, mutane su sani don su san abin da ya halatta su ci da wanda bai halatta su ci ba. Da yawan lokaci wani abu na ta'addanci da kake ganin ɗan adam na iya yi yau, kaga ibadar Allah tana mai nauyin yi, saɓon Allah yana mishi nishaɗi. Da an ce mai ga saɓon Allah sai kaga da gudu, yana da ƙarfi da nishaɗi wajen saɓon Allah. Amma da an zo wajen sallah sai kaga yana ta wani noke-noke. Lokacin annabi in an kabbarta sallah za ka je ka soke raƙuma, ka feɗe ta, ka zo ka daddatsa nama a rarraba a ba kowane gida nashi, ka yi alwala, sannan ka zo ka samu raka a fare. Hadisin Muslim ne na Abu Sa'id al-Khudri, kuma sahabbai ba su gaji ba. Amma nan za ka ga inda duk ake karanta suratul a'la, sabbi hisma rabbikal a'la, sai ka ga gudu ake yi. Don me ba mu da nishaɗi wajen bauta ma Allah? Eh, an ce a ciyar da dukiya fi sabilillahi, na jiya sai ka ga jiki na rawa, ya ji ya ɗebo, mu ko ba mu iyawa. To ka ci motsai, ka ci kicin alade, ka sha giya, to kuma ya za a yi ka bi Allah? Da haka yan mun gyara abintotanmu waɗanda muke ci, naman jikinmu ya tsiro ya toho da halal wanda shari'a ta yadda, sai kaga kana da ƙarfi wajen bauta ma Allah, kana da nishaɗi wajen aiki addini. Ina fatar an fahimta. Ina roƙo Ubangiji Allah Ya taimake mu, ya taimaki masu taimako addinin musulunci duk inda suke. Jiya mun ce za a ba da addu'a, sai gashi namanta har mun cimma wannan level. Kamata ya gobe in mun zo sai a tuna mini tun da wuri. Zan bayar ma a ɗaya photocopy sai a raba su, kuma waɗannan da nema alƙawali sai ya ajiye wasu kwafi sai in ba su su je su ƙara photocopy. Addu'o'i ne waɗanda suke an samo su daga manzon Allah, kuma in ka tsare su buƙatocinka za su biya. Musamman ga mu ana fuskantar 10 na ƙarshen Ramadana ko? Inda nan ne daren Lailatul Qadari yake, babu shakka daren da Allah ke budget. Ga haka idan kana son wajen budget Allah ya diba fayil ɗinka da buƙatocinka a sa maka hannu biliyan 10 ɗin nan da kake so su ta su haƙaƙu, da manyan gidajen da wannan da kake ta umajen ka aura ko? Da 'ya'yanka da kake son ka aurar, ba ka iya baccin ƙwarai saboda kana da 'yan mata budare sun girma cikin gida, babu abin aurar da su, bacci bai ɗaukar ka. To in kana son ka aurar da su salon alon, a yi bikin da duk ake yi a gama, a kai su ɗakunan su kuma su zauna zama aure babu fitowa mutaka raba, su samu gidan zama. To ka tsare waɗannan addu'o'in kuma musamman cikin irin waɗannan daren waɗanda za mu fuskanta. Ina fatar Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Allah ka biya muna buƙatocinmu. Ya Allah ka biya muna buƙatocinmu. Ya Allah ka tsare mu daga dukkanin sharri. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Subhana.